Farhan, me yasa ka same shi ka gaya mai cewa kai dan gidan Alhaji Iro ɗan birni ne?
Hakan da wata matsala ce?
Babban ba kuwa.
Kawo, wata kalan matsala ce wannan da aka kira ta da babba?
Farhan, yau za ka bar garin nan domin ko kashe ka za su yi, Farhan.
Haba kawu, kai ka ce mutuwa, shi ya ce mutuwa, wancan ya ce mutuwa, me na aikata ne kawu? Ta za ku ce mutuwa, kowa ke faɗin mutuwa.
Ba kai bane Farhan, babanka ne.
Babana kuma?
Babanka ya kasance yana da wata karya wanda sun saba da karyar nan sosai. Karyar nan ta sama cuta a jikinta na hauka. An yi da babanka domin ya kashe wannan karyan, sai daga baya mahaifinka ya ɗauki wannan karyan zuwa bayan gari domin ya kashe ta. A lokacin da yake yunkurin kashe ta, sai ga mahaifin Binta da maman Binta sun dawo daga asibiti. Lokacin da mahaifinka yake yunkurin kashe wannan karyan, ya kubce daga hannunsa, ya afkan maman Binta, ya cije ta. A lokacin da baban Binta yake ƙoƙarin ƙwace wannan karen a jikin mahaifiyar Binta, karen nan ya juyo shi ma ya cije shi. Sakamakon wannan cizon, baban Binta da maman Binta suka rasa ransu. Wannan shine dalilin da yasa na ce sai ka bar garin nan a yau. Wannan shine dalilin da yasa mahaifinka ya koma birni. Shi yasa su kuma suke yunƙurin domin su kashe ka.
Amma kawu, ai na ji ka ce ba ni na aikata laifin ba, mahaifina ne. Kuma sannan kawu, su mutanen garin nan ba su tawakkali ne? Ba san kaddara ba ne? Na ji ka ce laifin ba shi ya aikata ba, karen shi ne, shi kawai sababi ne.
Kai ka san haka, su ai ba san haka ba. Saboda haka Farhan, zan tafi in je in nema ma kuɗin motar da zaka tafi. Don haka ka tabbata kafin in dawo ka haɗa kayanka. Ka ji abin da na gaya ma.
Musa.
Eh, kawo Barau.
Daga ina kake?
Na ɗan ji ta can baya ne wallahi.
Amma baka da labarin dan gidan Alhaji Iro ya shigo cikin ƙauyen nan ko?
Eh? Shi ne ya zo ƙauyen nan?
To yanzu na gansa tare da Binta. Binta ta san shi. Dan tare na gansa tsaye. Da alamu ma soyayya suke yi.
Oh, wato yaron da na gani tare da Binta tawa shi ne yaron kenan.
Kwarai kuwa. To ka san gurin mahaifinka ya ɗau fansa akan mahaifinsa kafin ya bar duniya, ya kamata ka cika masa.
Wallahi, tallahi, na rantse da mai gaba ɗaya ko? Dama wannan gimbin tawa ta kwana biyu bata sha jini ba ƙauyen nan. To wallahi tallahi kwanan nan wannan ƙauyen, makabartar ƙauyen nan za ta yi bakon gawa matashi dan birni, wallahi sai na kashe yaron nan.
Ya kamata mu hanzarta mu je gidansu. Idan kawunsa ya san muna da labarin, mun san ya shigo cikin ƙauyen nan, to zai maza ya shirya masa hanyar da zai bar garin nan. Don haka mu zama hanzarta mu je mu same shi.
Ba yawa, ba yawa, har ba kawo. Wannan gimbiyan ta.
Wannan ba shi bane yaron.
A haka ci kawai. Ina wanda na ga kwanaki da shi kuna yawon tsere da shi. Yana ina?
Waye kenan?
Ba ka gane shi ba? Ka kai na mun wayo ne? A ko kira gimbiya ne? Ka gane shi ko ba?
Ni ban san shi ba, sai da kyau.
Wala Allah! Eh. Yanzu ka gane shi ko ba gane shi ba? Eh? Wala Allah! Eh? Ba za ka yi ba?
Wallahi.
Wallahi na san shi.
Oh, da iskanci zaka min ke.
Yanzu na gan shi a gida.
Okay. Da raina mun wayo zaka yi ko?
Okay, shi wannan
wani hanya wai. Gara kawai.
Wannan ya san shi kenan.
Allah ya isa. Ya? Gaba kawai nan. Kai ba kai ba wallahi tallahi gaba ɗayan gidan ku sai na tare ku. Matsiyaci kawai munafiki. Mu je kawo. Harba ta mu je kawo. Mai tsallaka ta baba. Tsallaka ta riƙe ga maka kawo. Harba ta.
Allah zai biya mai gida.
Aba Sambo, aba Sambo. Ina ka je ka kulle kanka ne Sambo, ina ta neman ka.
Allah ga zaga ta bayani ka san ba barin kai ta kulle uga.
Ka gane?
Zai biya kawo.
Wannan ai gaisuwar ta ku ce. Sambo, kawai ka ce min ina yini ko salamu alaikum. Wannan gaisuwa ai sai ku.
Na wuni kawo.
Alhamdulillah.
Kana ji Sambo? Ina wannan garan wani na gaishe tare da Binta na.
Eh.
Ashe iyawu ya ga na asalin abokin gaba ne tun iyaye da kakanni.
Eh to ga me muke jira kuma yanzu?
Wallahi tallahi to shine yanzu nake son mu je iyawu ya mu farauto shi.
To mu je mu nemo shi mana.
Ƙara samu har ba ka can kawo.
Ina ta ina za mu nemo shi?
Eh mu je ta baya kawai, na san iyawu ya da inda muka shi ne. Mu je kawo.
Lafiya kai tagumi? Kawo ne mana. Yayi ne, wai sai na bar garin nan, na koma gida yau ɗin nan kuma yanzu.
Sai ka ce faɗa?
Faɗa ne mana. Tambaye shi kake yi? Sai ka ce faɗa? Faɗa ne. Idan bai bar garin nan ba yau mutuwa zai yi.
Kawo wasu wa suka kashe ni. Me nayi? Yaushe ne?
Yi wa shiru da Allah. Yau za ka bar garin nan. Ka ji na gaya ma, idan ba haka ba mutuwa za ka yi Farhan. Saboda haka, Habu, ba tare da bata lokaci ba, yi maza ka je ka ɗauko mai jakansa. Ku fita nan.
Farhan, kai maza maza yanzu nan ka bar ƙauyen nan, wallahi ga su nan zuwa za su kashe ka.
Haba Binta, duk sanin cewa mahaifina shi sanadiyar rasa iyayenki, amma haka kika zo za ki taimake ni?
Ai ba kai bane wanda kai sanadiyar mutuwansu ba, mahaifinka ne. Amma ko da a ce kana da wani sa hannu a ciki, wallahi na yafe maka.
Na gode da wannan ƙoƙarin da kika min.
Ba godiya nake so ka mun ba. Ina so a duk inda kake ka dinga tunawa da ni.
Wannan ya zama dole.
Kaga, ba mu da sauran lokaci yanzu. Kun ga, ku fita nan wajen. Kai maza maza ka wuce. Zan biyo ka da cikanka. Ku sauri, ku sauri da Allah.
Zaka faɗa min gaskiya kuma sai na sada ka da biya.
Gaskiya na gaya ma. Na raka shi har ga shi.
Sai ya ce. Mahorata, Yusuf.
Sani yadda ɗan uwanka ya sanadiyar mutuwan ɗan uwanmu, mu ma sai mun ɗau fansan ɗaya daga cikin danginku.
Kai Bara'u, ka sai ta kalamanka. Mutuwa ta Allah ce. Kai baka isa ba. Kai mun abin da Allah bai mun ba.
Ka sani tabbas mutuwa ta Allah ce, amma yanda ɗan uwanka ya sanadiyan mutuwan ɗan uwana, a kwana a tashi sai mun ɗau fansan ɗan uwanmu. Sannan wannan yaron Musa sai ya ɗau fansan mahaifinsa akan wannan bakon. Yanda ya tafi ya bi shi ba zai bar garin nan ba sai ya ɗau fansan shi.
Zancen banza, zancen wofi. Ni za ka kawo barazana? Wai kai! Kaga, ka fita ka bar mu gida. Tun kafin raina ya ɓaci. Domin wallahi zan yanke ma hukuncin da sai kai mamaki.
Wallahi, wallahi wannan yaron yau ba zai fita ƙauyen nan ba sai Musa ya ɗauransa. Ba za mu haƙura ba. Shege ka fasa.
Zancen banza, zancen wofi.
Binta, na gode da dukkan ɗawainiyar da kika min. Ya kamata ki koma gida daga nan. Kar mu je gaba mu haɗa su Musa. Ki shiga cikin wata matsala. Na gode da wannan ɗawainiyar da kika min.
In dai akan ka ne, kowace matsala ne na shirya fuskanta, amma kawai babu yanda zan yi. Zuciyata tana ɗacin rabuwa da kai.
Ni ma haka nake ji a cikin zuciyata. Ya kamata ki koma daga nan.
Farhan, mu je kasu dawa Musa su same.
Ki bar jin tsoro, raba mu da ke ba zai yiwu ba. Soyayya da ke jin daɗi nake a ƙauyenmu. Ba na jin tsoro ko da zan mace a soyayya. Rayuwa da ke ni shi na zaɓa a ƙauyenmu.
Kai ɗan birni, yau dole za ka mutu, yau dole za ka je kiyama. Kana ji ko? Ba a ja da ni a sha wallahi. Tura kowa. Sambo! Sambo! Amma dan birnin nan ya shiga. Kai! Sarki fa ya ji ƙasa nake gaya ma. Ah, Sambo, kana ina? Ah, mun raku ba. Sambo ya faɗi ba.
So ajali.
Daga yau muna tabbatar da zaman lafiya a cikin wannan ƙauyen namu. Ba ma son wani tashin hankali.
So ajali ba sauƙi in ya ritsa ka loko cikin ɗaki.
Kuma ai masoya ne masu matsanancin
To kar ki sake in ƙara ganin ki da wannan yaron.
Hakom na tabbata takobin da ka sa ba zai taɓa fita daga zan ba.
Na san burin kaza takalminta. To an zo gaɓar gurin. Takalminta zai bar kafar ta zomo.
Duk kwaɗayin ƙuda, ƙaryar shi ya ɗau mushen giwa.
Zan bi ki kamar yadda kare yake bin mai shi.
Tabbas na ga alamar hankalinka baya tattare da kai, ko kuma in ce baya jikinka. Domin idan ba haka ba, ta yaya kake tunanin za ka yi wa dutse magana har ya baka amsa?
A garin nan wai akwai ma wanda yake son ɗan Tanko?
Wanda kuke gani a banza kuke ganin shi a ɗan iska. To shi ma dole yana da wanda suke son shi.
Ba riba, sai dai asara.
Babu abun burgewa ga wanda ke maimaita kirari bayan kirari.
Ai abin da ina ido ɗaya ya hanka, in mai iya biya hanke sa ya sha babban.
To nan mu gidan malamai ne.
Kai Salim, ina wannan wautaccen ɗin neman yake?
Ya tafi koyo sallama.
Kai ka manta cewa a gaban sarki ɗan Tanko kake?
Ba ni da lokacin da zan iya baku lokaci.
Kamal, ina jin faɗuwar gaba don Allah kamar wani abu zai faru.
Tabbas wani abu zai faru yanzu yanzu nan.
Ina so ka sani, tuni ma'abota kimiyya sun riga sun tantance tsakanin ruwan da yake zuba daga.
Kai da wannan mummunan kaddara. Tabbas maganar ɗan Tanko da yake cewa so zai iya zama ajalin mutum. Don Allah ina roƙon ki. Ina so ki ɓoye wannan sirri kamar yadda ƙasa take ɓoye gawa Aisha. Kar ki sake ki faɗa a gida Aisha. Taimake ni.
Ra'ayul ain a ga ƴarka Aisha da wancan wotaccen Kamal yana tirsasa ta ya mata fyaɗe.
Ya mata?
Ƙwarai kuwa.
Allah ku taimaka. Kar ku faɗi ma kowa, kar ku faɗi kowa ya ji a wannan ƙauyen.
So ajali.